Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ya Gaza Yi Mana Uzuri na marubuciya Hauwa Salisu, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, da ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta da danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Imam ya shiga wani hali sakamakon rashin Intisar da ya yi. Kuma yanzu yana neman yadda za a yi sasanta amma babu hali. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Kafin mu ɗora, masu sauraro, ina mai bara addu'ar ku sakamakon jarabawa da za mu fara ranar Litinin ɗin nan mai zuwa. Da fatan Allah ya ba mu sa'a. Sannan kuma sai dai a riƙa mana haƙuri bisa jinkiri da za mu riƙa samu na wani lokacin domin sako muku littafi. Da haka da fatan kuma za a ɗan riƙa mana, da fatan kuma za a yi mana afuwa in an ɗan ji mu shiru ba a sako littafi ba na wani lokacin. Da fatan za a yi mana afuwa. Da shegen naci Imam ya samu lambar Intisar sabuwa wadda take amfani da ita a wajen chatting. Ranar da ya samu lambar tamkar an biya mishi maka, haka ya dinga murna yana washe baki. Sai da ya wanka ya saka kayan shi ya shafa turare ya haye gadon shi. Zai na tsokanarsa. Ya kunna data yana fatan samun ta a online. Zai na rantse tana online. Zai murmushi yake yi yana jin ina ma a ce baya za ta dawo. Tabbas da ya aikata abin da zai haifar da farin ciki ga rayuwar ɗan uwan shi Imam. Intisar na zaune tana chatting da Anti Maryam. Suna ta dariya yayin da Sadiq yake nuna mata mahaukacin kulawa kamar wani ƙaramin yaro. Intisar ta tura ma Maryam hoton da suka yi da Aiman sanda za su tafi, wasu kuma da ƙannensa Zainab. Maryam ta ce, me yasa baki ɗora wannan akan DP ɗin WhatsApp ɗinki ba? Tabbas kun yi kyau, da haka ki mai da shi akan DP ɗin ki sauya wannan yarinyar mai jajayen kunnuwa. Kai Anti Maryam, ni kunya nake ji, domin na ga shi ma ya ɗora hoto na wanda kika yi min kwalliyar nan. Amma shi ne ke kika kasa saka shi hoto? Amma shi ne ke kika kasa saka nashi hoton? Shikenan anti, zan saka yanzu insha Allah. Nan take ta sauya DP ɗinta zuwa hoton da suka yi tare da Aiman, wanda ba ƙaramin kyau suka yi ba. Sabuwar lamba ta gani an turo mata saƙo, cike da mamaki ta buɗe don ganin me aka ce mata. Sallama gare ki kyakkyawa jaruma, wadda ta narke cikin jinin jikina. Tabbas na san dole ki yi biris da lamarina tare da nuna ko in kula da soyayyata. Duk da na san cewa har ƙarshen numfashinki babu wanda kike so kike ƙauna sama da ni Intisar. Duk da na san cewa na yi miki abin da bai kamata ba, amma bai kamata a ce kin zaɓi yin rayuwa da wani madadina ba. Don kowa ya san cewa za ki yi aure ne don kawai ki wuce haushin abin da na miki. Intisar, ki dubi girman Allah ki gafarta mini kurakuran da na yi miki. Hakika na rasa hankali da nutsuwata lokacin da na yi tozali da mummunan hoton nan, wanda shi ne ya dasa min tsanarki a rayuwata. Yanzu Intisar kin manta yadda nake matuƙar ƙaunar ki tare da nuna miki soyayya ta gasken gaske. Haba Intisar, kada fa zuciya ta sa ki aikata abin da za ki komo kina da na sani a rayuwarki. Na yi miki alƙawarin zan zame miki tamkar raƙumi da akala inda kika yafe min, kika aure ni. Intisar, kada ki manta duk bakin da ya furta so ba zai taɓa komawa ya furta ki ba. Ko da ya furta to babu shakka ɓacin rai ne yasa ya furta haka, kamar yadda ya faru da ni da ke Intisar. Dan Allah ki dakata daga nuna min fushin nan haka, ki amince da ni a karo na biyu. Daga masoyinki mijinki abin alfaharinki Imam. Tsaki ta mai ƙarfi kamar yana kusa da ita, ta fice ba tare da ta ba shi amsa ba. Tabbas Imam ya raina min wayo, dole na taka mishi birki ko da ta hanyar da ya dinga bi na ne. Domin yanzu ba na ƙaunar shi. Ashe dama Imam zai ga rana irin wadda na gani? Tabbas yanzu zagayen ka ne Imam. Na yi nawa zagayen cike da ƙalubale kala-kala wanda baka tausaya min ba. Haka baka dube ni ba balle kai min adalci. Sai ma ka dinga aibata ni kana wulaƙanta ni a bainar jama'a.
Saboda kawai na dage akan ina son ka. To yau na dage akan na tsane ka. Na haka sai ka bari na sha iska. Duk a fili take wannan jawabin tana kallon sama. Baki ɗaya ta fice daga cikin farin cikin da take ya koma bakin ciki. Imam kuwa ganin ta buɗe saƙon shi ba ƙaramin jin daɗi ya ba. Yana ta jiranta ta gama karanta ta ba shi amsa. Amma ya ji shiru. Ya duba ga kuma da gaske ta karanta. Amma me yasa bata ba shi amsa ba? Ko da kalma guda ce. Lalle akwai wani aiki a gaban shi. Shi a sanin shi duk yanda Intisar ta yi fushi tana jin duk abin da ya ce mata. Haka tana aikata abin da yake so. Amma ya lura yanzu ba ta jin shakka ko kunyar gaya mashi magana. Hawaye yake zubowa daga idanuwansa yana ayyano lokacin da Intisar ke bibiyarsa tana ba shi haƙuri. Shi kuma yana yarfa ta yana ci mata mutunci. Hannun shi ya kalla, yanzun nan da ku ne na daki masoyiyata, ku ne na ɗora a kan kyakkyawar fuskar abar ƙaunata. Lallai ba zan taɓa yafe wa kaina ba balle ku, tunda har kuka kai hannunku jikin wanda nake so fiye da rayuwata. Zaid ne ya matsa kusa da shi ya riƙe shi dan ya soma buga kanshi a bango. Ga jini har ya fara zubowa. Ka ƙyale ni Zaid, tabbas na cancanci fiye da abin da nake ji a jikina da zuciyata akan yadda ƙaunar Intisar ke ƙara addabar rayuwata. Na yadda na amince na rasa rayuwata akan na rasa samun Intisar. Zaid, na yi asara haka na yi nadama, na yi da na sani mara adadi. Shin dan Allah ta ya zan rayu cikin aminci bayan Intisar na neman hanyar yakice ni? Yusra da ke tsaye tun ɗazun tana kallon sa ta amshe da cewa tabbas ya Imam ban ga laifinka ba, domin rasa abin da zuciya ke so tamkar rasa duk wata nasara ne. Ni kaina ina jin yadda kake ji ko in ce biye ma da haka. Har ma addu'a nake da fatan Yusuf ya ɗaga hannuwansa ya dake ni ko na ji zafin dukan a zuciyata. Zuciyata ta fara nisanta kanta da shi, amma ina duk lokacin da Yusuf ya ganni ba ma ya tsayawa haka baya kallo na, kawai tafiyarsa yake ya bar ni a gun. Tabbas hakan kaddara ce a cikin rayuwarmu ta afko mana, domin ina jin a jikina tabbas son Yusuf shine ajalina in dai bai amshi soyayyata ba, to zan mutu ne sanadin bugawar zuciya. Abin tausayi haka Imam ya rungume Yusra suna wani irin kuka mai tsuma zuciya. Kanwata ki yafe mini don Allah kada ki bari alhakinki ya ƙara yi min yawa a kaina. Domin tabbas ni na jawo miki. Ban yi sa'a a rayuwata ba domin na san cewa da ban aikata Intisar abin da na aikata mata ba, da yanzu kina tare da farin ciki. Domin Yusuf ba zai guje ki ba. Ko da bai son ki zai aure ki don kawai halacci da kara irin ta abotar da ke tsakaninmu. Amma sai zuciyata ta kai ni ta baro. Na mishi rashin mutunci a gaban shi na zagi ƙanwarsa har na dake ta. Na sha yin abubuwa duk a gabanta, duk a gaban shi. Haka zai zo ya riƙa bina akan na ceto rayuwar ƙanwarsa ɗaya tilo da suka mallaka a gidan. Amma na rufe ido ne mishi rashin mutunci. To yau wa gari ya waya. Da ƙyar zai da samu ya lallaɓa suka yi shiru kowa zuciyar shi babu daɗi. Imam wayar sai ya sake ɗauka bai damu bai sake tura mata wani saƙon. Na rantse da Allah ko da a ce idan muka yi aure kullum zaki riƙa yankan naman jikina ne. Na amince, ni burina kawai ki yarda ki aure ni. Kada zuciyarki ta dinga tuna miki abin da ya faru a baya domin ba alheri ba ne. Na amince na yarda in zama bawa a gare ki wanda ba zai taɓa karya dokar ki ba. Ki taimake ni ki bani amsa ko da zagi ne. Intisar kuwa kiran Aiman ne ya shigo wayarta shine da ita daga duniyar tunanin da ta afka. Gimbiya lafiya na ganki a online amma ba kya magana? A hankali ta sauke ajiyar zuciya. Ce lafiya lau. Data ce a kunne kawai amma ba chatting nake yi ba. Me ke damun ki haka masoyiya? Ta san dama sai ya gane tana cikin damuwa domin jin muryar ta yayi. Ta rasa yadda aka yi in dai ya ji muryarta tana cikin damuwa to shine na farkon wanda yake ganewa in dai suna waya. Intisar me aka yi miki ne haka? Na ji ki cikin damuwa. Cike da takaici ta bashi labarin Imam ya samu sabuwar lambar ta har ya yi mata magana. Sai da gaban Aiman ya faɗa amma ya share ya ce yana jiran ta a online. Dole ta koma idan ta kan sabon saƙon da Imam ya turo mata. Kawai ji ta yi ta buɗe don ta ga me yake cewa.
Yanzu kuma abin sai ya bata dariya. Wato so yake ta biye mishi ta aikata abin da ya aikata na zaginta. Har abada ba za ta iya zage Imam ba. Sai dai ta gama kula shi, haka ta gama furta mishi kalma ko da guda ce. Na haka ta koma gurin Aiman. Status ta fara yi na hoton shi, ta zuba mishi kalamai na ƙauna a ƙasan hoton nashi. Ba ƙaramin daɗi Aiman ya ji ba ganin status ɗin, na haka sai ya mata reply shi ma a ƙasan hoton. Gimbiyar zuciyata, sarauniyar idanuwana, ban san da me zan gode miki ba, amma na baki kyautar zuciyata baki ɗaya. Sai da ta ɗan yi ihu don jin daɗi. Sai kawai ta yi screenshot na maganarsa ta ɗora a status ɗin. Ta ce na amince, na amshi wannan babbar kyautar mai cike da daraja. Badiya na online, da sauri ta kira Zainab ta ce, ke sista, yau ina ganin ruwan kalamai. Na rantse da Allah ko a littafi ban taɓa gani ba. Zainab da ke kwance suna chatting da Auwal ta miƙe zaune. A tunaninta ko yaya Muhsin ne ya bayyana wa Badiya soyayyarsa. Na Allah sista, yau yaya Muhsin ya bayyana miki soyayyarsa ne? Murmushi Badiya ta mai ciwo, na har zuwa yanzu Muhsin bai taɓa cewa yana son ta ba. Haka sai ya shafa kwanaki ma ko kiranta a waya bai yi ba. A'a sista, ina magana ne akan yaya Aiman da Anti Intisar. Ki hau online ki gane wa idanuwanki, kar a baki labari.
Ihun jin daɗi Zainab ta yi domin jin kalaman da suke gaya wa juna. Kasa daurewa ta yi ta tura ma Intisar magana. Ta ce wawa antinmu kina wuta, gaskiya kun dace da juna. Murmushi Intisar ta yi, ta ji kunya ta kama ta, domin dai dan ta ba Imam haushi take abin domin ya gani. To sai gashi ƙannen Imam ɗin ne suka To sai gashi ƙannen Aiman ɗin ne suka gani. Aiman kuwa Awwal sai mishi tsiya yake yi. Shi kam ji yake kamar an biya mishi maka yanda Intisar ta cire kawaici da kunya take zabga mishi kalamai yanda kowa zai gani. Haka da Intisar da Aiman suka yi ta turawa junansu kalamai gwanin ban sha'awa. Imam ko yana jawo wayarsa ya ga alamar status, sai kawai ya shiga domin ganin waye ya yi. Tamkar zai mutu haka ya ji ganin abin da Intisar ta yi. Wayar ya jifa da ita, Allah ya so akan gado ne, da babu abin da zai hana ta lalacewa. Zaid ne ya sake kama shi ganin yana ƙoƙarin jima kanshi rauni a karo na biyu. Zaid, ka rabu da ni, tabbas ba zan lamunci abin da Intisar take aikata ba. Akan me za ta dinga nuna wani ƙaton banza soyayya da kulawa? Zuwa yanzu ɗakin ya cika da mutanen gidan domin kamar hauka haka Imam ke yin abubuwa. Abun gwanin ban tausayi da haushi. Intisar kuwa hankali kwance take zuba soyayya ita da Aiman. Ta cikin ranta ta amince tana ƙaunarsa. Takan ji haushin kanta idan ta tuna yadda ta yi yarintar soyayya akan Imam. Domin yanzu ta amince yarinta ce kawai ta sa ta aikata hakan. Wasa-wasa Imam ya koma wani iri. Baya magana, baya dariya. Ya daina aski, wanka ma ba ko da yaushe yake yi ba. Hankalinsa yana kan wayarsa yana tura wa Intisar kalaman ban haƙuri da magiya. Ita kuma ko da yaushe ya tura za ta buɗe ta karanta, amma ba abin da take ce mishi. Zainab ce ta gama tsara yadda yayanta Muhsin zai bayyana wa Badiya soyayya a gare ta, domin ita dai ta gaji. Muhsin ne yana zaune yana duba wani fayil na kes ɗinsa Alhaji Mani, wayar shi ta ƙara alamar message ya shigo. Da yake akwai saƙon da yake jira sai ya ɗauka ya duba, tunanin shi abin da yake jira ne. Sai dai kuma Zainab ya ga ta turo message ta kuma goge shi. Da yake da GB WhatsApp yake amfani sai ya buɗe don ganin ko me ta tura mishi. Sista, kin san wani abu kuwa? To Adam ya sake min maganar ki kuma wallahi na yarda da gaske yake. Na haka ki ajiye komai ki amshi soyayyarsa. Sista, kin ga sai a saka bikin mu lokaci guda. Tsaye ya miƙe, zufa tana karyo mishi dan abin da ya gani ya bashi mamaki. Kenan Zainab da wanda take so Badiya ta aura, to ina ruwanta da za ta yi mata zaɓin mijin aure. Lalle zai ci uban yarinyar da kyau dan bai san rainin hankali. Sai ya samu kanshi da tambayar ta. Waye Adam, yaushe ya fara santa? Ke meye naki a ciki? Zainab na ganin abin da ya ce sai da ta yi dariya. Za ka yi bayani ne mai gamsarwa ya Muhsin, ba kai taurin kai ba. Sai ta maida mashi amsa.
Na Allah ka yi haƙuri, wani ke masifar santa, ita kuma sai kaucewa take. Shine ya ce na saka baki tunda tana jin magana ta. Ita zan tura, ban kula ba, shine na turo maka, ka yi haƙuri yaya. Taɓe bakin shi ya ajiye wayar ya ci gaba da abin da yake, amma a ƙasar ran shi yana ta nanata maganar. Ƙarshe dai ya kira Badiyar. Kada ki kuskura na samu labarin kina kula wani. Idan na ji ranki zai ɓaci, ban son sakarci, na gaya miki. Ya kashe kiran ba tare da ya barta ta ce ƙala ba. Badiya sai hawaye shar ya fara zubo mata. Me ta mishi yake mata faɗa haka? Tabbas yanda ya magana ran shi a ɓace yake da ita. To waye yake mata kashedi a kansa? Duk yanda ta so ta samu amsa ta kasa, duk ya tada mata hankali kuma bata fahimci komai ba. Haka ta yi ranta a jagule, duk ta shiga cikin damuwa. Ta yi sukuku da ita. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi.